Ƙungiyar UNICEF ta buƙaci a bawa yara damar bayyana ra'ayinsu a cikin dukkanin matakan yanke shawara da tsare-tsaren da suka shafi rayuwarsu ta yau da kullum da ma kare haƙoƙinsu. Jami'in ƙungiyar ta UNICEF a ofishin Maiduguri, Mr. Joseph Sinese, shine wannan kiran a yayin ƙaddamar da shirin rediyo mai suna Da Rarrafe Yaro Kan Tashi, wanda ke tattauna batutuwan da suka shafi yara da haƙoƙinsu. Mr. Sinesi ya bayyana cewa za a iya cusa wa yara ƙwarin gwiwar zama shugabanni na gari idan aka ba su damar bayyana ra'ayinsu kan al'amuran da suka shafe su na yau da kullum. Ya ce UNICEF za ta ci gaba da mara baya wajen kyautata rayuwar yara, musamman mata, fuskar ilimi da kuma kare haƙoƙinsu. Ya kuma nuna cewa shirin rediyon wanda ake gabatarwa da harshen Hausa yana taka muhimmiyar rawa wajen ilmantar da yara kan haƙoƙinsu, musamman ma haƙƙinsu na neman ilimi. Sai dai ya ce har yanzu akwai sama da yara miliyan 1 da ba sa zuwa makaranta a jihar Borno sakamakon tasirin rikicin da ya daɗe na addabar yankin.
Platform in building the capacity of children and educate them to know and demand their rights. And what are these rights? We are talking about right to education, right to life.
A nata jawabi, daraktan harkokin yara a ma'aikatar harkokin mata ta jihar Borno, Hajiya Bawa Kyari, ta yaba da wannan ƙoƙari na ƙungiyar UNICEF da sauran abokanan hulɗarta da suka haɗar da Gold Frame Time da gwamnatin jihar Borno. Ta kuma tabbatar da cewa gwamnatin ta jihar ta Borno za ta ci gaba da tallafawa da shirye-shiryen da ke ƙara haƙoƙin yara da kuma inganta damar su na samun ingantaccen ilimi.
Ga wani yaro bai taba ga gidan rediyo ba, amma a kan Da Rarrafe Yaron Kan Tashi ya ba su haɗin kai, ya taimaka musu, ya ilmantar da su. Su da kansu za su fita gidan rediyo su zanna su ja ra'ayin hankalin yaran mutane, sannan kuma su gaya musu amfanin karatu da amfanin muryansu. Za su iya su fita su faɗa abin da suke so da abin da ba sa so, tamkar abin bai bace ba. So shi yasa muna buƙata masu taya wayannan yaran su sake cire kuɗi su taimaki sauran yaran masu samu hanyar ilimi, su gane abin da ake yi.
Shirin UNICEF ya yi.
UNICEF ya yi. Eh.
Me kuke buƙata ne UNICEF ta ƙara yi nan gaba?
Ta kara a kara abin da ake yi domin wasu yara masu amfana da abubuwan da ake yi.
Aka abin da
Witnessing lokacin da yaran nan suke tambayan juna ana ba da ansa, so ya nuna tamkar yara sun ji abin da yaran suke magana kuma sun gamsu kuma sun ji daɗi. Idan ba su ji ba, ba za su yi tambayoyin ba, kuma yaran nan a tsaye suna ba su ansa. So ya nuna cewa gaskiya ashe wannan muryan da ake yi ana zauna a yi ɗin nan yana tafiya wuri ba kaɗan ƙaramin wuri ba. Dama yaro akan na ji na babba ya fi so na ɗan uwan shi, na ɗaya. Na biyu kuma, duk abin da wani yaro yana yi, wani yaro kuma yana da ambition, yana so shi ma ya zama irin wannan. To wannan ma zai ba da dama cewa dama mun yi karatu.
Shirin Da Rarrafe Yaro Kan Tashi dai wani muhimmin mataki ne na wayar da kan yara da iyaye kan haƙoƙin yara, wanda ake fatan zai taimaka wajen rage yawan yaran da ba sa zuwa makaranta da kuma bunƙasa walwalarsu a cikin al'umma. Shin ko zuwa yanzu kwalliya na biyan kuɗin sabulu ga musamman waɗanda ake yin shirin domin su?
Sunana Honorable Sophia Alkaliya Chukulo, memba na Borno State Children's Parliament Fifth Assembly. Da Rarrafe Yaro Kan Tashi shiri ne wanda yake sanar da yara akan 'yancinsu da yadda za su yi tsayawa kansu da yadda za su ilmantar da yara kamar su su san 'yancin.
Sunana Husna Ibrahim Ahmad, ni star anchors na Da Rarrafe Yaro Kan Tashi season 2. Sannan kuma program ɗin na yara ne domin yara. Domin muna yin bayani ne abin da yara suke fuskanta, suke kalubanta a gaba, kamar su make cewa yaran da suke yawo akan hanya, ba sa tafiya makaranta.
A cikin wasu nasarar da muka samu, akwai yara da yawa wanda suke kira cikin shirinmu suka gaya mana akan da mun sanar da su akan 'yancinsu. Akwai wasu yara da ba su san 'yancinsu ba da kuma wasu yara da ba sa tafiya makaranta. Amma akwai yara da iyaye wanda suka kira mu suka gaya mana shirinmu nan ya yi musu ilimi kuma sun saka yaransu makaranta.
Abinda kalubalen da suke fuskanta kuma ta ne za mu kawo hanyoyin da za mu yi solving abin a canza, kamar yadda yara suke yawo akan hanya, ba sa tafiya makaranta. To muna ga illolinsa. Sannan kuma idan yara ma suna tafiya makaranta, wa'yanci iyaye suna zaɓa wa yaransu career da za su zama abu, kuma wancan yana ɓata yara karatunsu, domin idan kai ka ce yanzu ka ce za ka zama doctor, babanka ya ce maka sai ka zama lawyer.
Ka san yaron nan ba zai mai da hankali a karatu ba, zai dinga wasa, ba zai mai da karatu ba, kuma zai zama failure a karatunsa, ba zai samu abin da yake so ba. To ina jawo hankali ga da iyaye da stakeholders da NUSAID, ya kamata su gina makaranta wa marayu da kuma yara da suke yawo akan hanya, a sa su makaranta, su ma su zama abu a gaba kamar yadda mutane suke zama a gaba. Domin alfahari ne idan kaga yaro yana makaranta islamiyya da makaranta gaba ɗaya, domin a gaba zai zama wani abu, kuma na ƙasa da su idan sun ga za su yi koyi da shi.
Idan wannan ne karin farko da kake kasancewa tare da mu, za mu so kai mana subscribing da kuma following ɗinmu da ma sharing da ma danna ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu.